Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda maman Asma'u da take angon Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda hankalinta na kan talabijin inda ake watso shirin da take matuƙar so na Tom and Jerry. Ya faki idanuwanta, ya soya mata plate, ya janyo nata ya ci gaba da ci hankali kwance. Ta cika cokali ta kai bakinta ba tare da ta dubi abincin ba, ta tauna ta haɗiye. Babu shiri ta furzo shi waje cikin plate ɗin Daɗi da na Hajiya. Ta zazzaro ido abin dariya, ta ture plate ɗin ta miƙe tana tsalle da ihu. Daɗi ya miƙe ya kamo ta, ta fincike teban ɗaki da gudu. Ji take yi tamkar ta tsige fatar bakinta ta huta da wannan azaba da bata taɓa ji ba a rayuwarta. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Hajiya ta fusata da abincin da aka furzo mata ta ce, "Dubi sangartar banza don Allah, yarinya babu kwaɓa babu tsawatarwa, da can tun farko tun da ta fara cin abincin bata ji yajin ba ne sai yanzu da ta ƙoshi ko?" Babu wanda ya tanka mata sai anti da ta miƙe ta bi bayan Intisar ɗinta. Faisal ya janyo filet ɗin Saratu ya ɗibi kaɗan ya kai bakin shi, babu shiri shi ma ya furzar a waje ya ce, "Hu Allah, masifar yaji ne abincin nan, cika ji fa Daɗi." Aminu ya harare shi ya ce masa, "Wa ya sa ta ta zuba? Ai ina kallonta tana ta zazzagawa kamar wata 'yar ƙauyen da bata san menene a ciki ba." Daɗi ya ɗago a hankali ya dube shi na ɗan lokaci kamar mai son ya fahimci wani abu a tare da yaron, bai ga komai ba illa tarin ƙuruciya fal a cikin kanshi. A yau kam ya nuna masa ɓacin ransa a fili, sai ya ce masa, "Ko kaɗan ban ji daɗin yadda kake mu'amala da ƙanwarka ba Aminu, kai baka ganin Saratu ƙaramar yarinya ce? Eh, kai da kake babba da ya dace a ce ka haɗa kawunan dukkanin ƙanninka ka rungume su, sai ya zama kuma kai ne kake nuna bambanci. To su kuma ƙannan naka su koyi mene kenan daga gare ka? Jiya ina ji fa kana tsula mata carbi wai bata iya karatu ba, to ba haka ake koyar da karatu ba da azaba. Idan har ba za ka koya mata yadda kake koyawa sauran ba, to ka bar shi kawai, na gode. Amma daga yau sai yau kada ka sake taɓa lafiyar Saratu da sunan ka da keta, don ma mahaifiyarta tana muku kawaici ne, ba zan zuba muku ido ku illata yarinyar nan ba. Ka kiyayi Saratu Aminu, ka ji na gaya maka." Hajiya ta ajiye cokalin da yake hannunta ta dubi Daɗi a yatsine kamar za ta yi magana. Ko me ta tuna? Oho mata, ta mai da bakinta ta tsuke. Can kuma ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Tashi mu bar wurin nan Aminu. Mai gida ya zo, mai tabarma a bakin ƙofa, ai sai ya naɗe kayarsa. Mu nan ba wurin zaman mu ba ne, na masu iyaye ne." Ta faɗi cikin yi wa Daɗi wani irin gatse, amma shi ɗin bai tashin ba, kwantar da kai yayi ya ta bai wa Daɗin haƙuri har da ƙwallarsa, sai da ya tabbatar masa da cewa ya yafe masa tukuna sannan ya bar gurin. Wannan na daga cikin halayyan yaron da har kullum take sayo masa mafificiyar ƙauna a zuciyar mahaifin nashi. Zai ɓata wa kowa amma banda waɗannan mutanen guda biyu, Daɗi da Hajiya. Mutum ne da ya iya takun rayuwar shi, da wuya ka fahimci abin da yake ciki, yana da taka tsantsan cikin dukkanin al'amuran shi. Mawuyaci ne ka ce yau ga inda ya kuskuro ka gaba ɗaya, sai dai da yake an ce wai zuciyar mutum birninsa. Haka ne, Al'amin mungun mutum ne na ƙarshe ga wanda ya tsana, sai dai muguntar tasa ta fi yawa ne akan Intisar.
In kin san wata kalma wai ita 'yan ubanci, to Al'amin Bello shine shugabanta. Yana son mahaifiyarsa, yana son ƙannensa, baya son kowa ya raɓe su saboda matsananciyar ƙaunar da yake yi wa daɗin shi. Yana da ra'ayin riƙau na Malam Bature. Bai ga dalilin da daɗi zai ɓata musu zuri'a ba ta hanyar kawo wasu daban. A da kafin daɗin ya auri Saratu yana matuƙar shiri da ita, haka ko san da take karatu musamman ya kai mata ziyara. Ya kai mata ziyara har sau biyu a matsayinta na ƙanwar mahaifinsa. Yana jin daɗin mu'amala da ita kasancewar ta mace mai ilimi irin yadda yake so, kuma wanda ta rage musu cikin dangin mahaifinsu kaf sai baffa da gwaggo. Amma tun da ta zaɓi zaman kishi da mahaifiyar shi, shi ma ya ce mu buga ni da ke, in ya so mai sa'a ya kwaci daɗin. To haka Aminu ke ta'azabtar da Bebe Intisar, kullum nau'in azabar yau daban na gobe daban, har sai da ya zamto Bebe idan ta hango Aminu a bakin gate a guje take komawa ɗakin mamarta tana haki kamar ranta zai fito, ko kuma wadda ta ga wani dodo mai ban tsoro. Sai dai ta buɗe baki ne ta ce ga abin da yake yi mata ba za ta iya ba, tana mungun tsoronsa. Tun Anti Saratu ba ta ganewa har ta fahimci Bebe Intisar na cewa ne idan har ta ga Al'amin, haka ko muryarsa ta ji daga waje ta natsi kenan. Tun kuma ranar da ya hana ta shan majina bata ƙara ba, majinar ma kanta tsoronta take ji. Bini bini zaka ga ta jawo tishu tana cewa da yan uwanta su goge mata kada yaya Aminu ya yanke mata hanci ko ya bata fitsarin bimbo. Shi ko idan ya ga Anti Saratu a wuri ya so mu yi mata waƙar zo kyakkyawan yarinyan daɗi. Saratu ko ta so tambayar Bebe Intisar sai kuma ta fasa, takan ɗauka don ko yana matsa mata ne a gurin karatu. Ranar wata Asabar babu aiki, daga anti har daɗi suna gida ba su je ko ina ba. Hajiya ce dai ta fita ta tafi South Africa harkan gwalagwalansu. Kafin ta tafi sun shirya na ƙasa Bebe Intisar yadda mutane za su daina sha'awarta ta hanyar gurgunta waɗannan ƙafafuwan nata ta zama gurguwa, ta daina wannan tafiyar tata mai kama da mage. Ita kuma za ta taho mai da mota end of discussion da 'ya'yan gata ke yayi a wannan lokacin da ta masa alkawari. Aminu yana matuƙar tsoron babansu, yana kuma mungun son hajiyar shi, ta yadda duk abin da ta nuna bata so shi ma daga ranar ya tsane shi kenan. Rashin imanin da yake ganawa diyar Saratu ba wai halin shi ba ne, domin dai shi mutum ne mai son ƙananan yara da son wasa da su, shi yasa yake son Khalil. Komai yake yi yana yi ne don farin cikin hajiyarsa, don hajiyar shi ta ji daɗi, domin ta ce da shi babu irin wulaƙanci da tozarcin da daɗi bai yi mata ba akan Intisar lokacin yana makarantar kwana, shi yasa shi ma ya tsane ta gaba ɗaya, don komai yake so ita ma hajiyar tana so, komai yake so tana yi masa. Ko damuwa ya shiga hajiya ba ta kuma samun kwanciyar hankali, ba kuma za ta huta ba har sai ta gusar masa da wannan damuwar tasa. Abu ɗaya ne har zuwa yanzu ta ƙi mara masa baya, wato ra'ayin shi na son tafiya karatu Miami, gari ne na 'yan hutu cikin US, don tana ganin duk cikin 'ya'yanta ya fi son ta, ya fi ƙaunarta, ya fi ƙaunar abin da take so. Idan ya tafi wa zai taya ta ƙiyayyar su Saratu da Saratu? Tsaye yake jikin wata motar hajiyar shi yana ta faman murza 'yar ƙaramar kwamfutar aljihu. Sanye yake cikin kaftani da wata jiƙaƙƙiyar shadda rini 'yar mali, sai ga Intisar da Khalil tana rungume da 'yar bebinta. Daga inda yake tsaye yana iya jiyo muryar Khalil yana cewa, "Bebi, ki je ki kwantar da ita a ƙarƙashin mota, zan je in ɗauko mata filanta." Ya juya ya koma cikin gidan, yayin da ita kuma ta nufi ƙarƙashin motar da Al'amin ke tsaye ba tare da ta lura da shi ba, domin ya ba su baya ne. Sojojin da ke gadi a harabar gidan babu wanda hankalin shi ya kai, kasancewar sun riga sun saba wasansa a wurin kullum ranar duniya. Ta sunkuya kenan za ta shimfiɗa 'yar bebin nata, sai ya sa ƙafa iyakacin ƙarfin shi ya ƙwalla da ita, ta hantsala ta wulwula har sau uku kafin idanuwanta da goshinta su haɗu da wani ƙarfen pipe. Ta gigice ta ɗimauce ta saki wata iriyar razananniyar ƙara da amsa ƙuwarta ya ratsa illahirin gidan gaba ɗaya. Ma'aikatan gidan har shi Aminu suka yi kanta a guje. Jikinsa ya yi sanyi da ganin jini na gudu daga idanuwan yarinyar haɗe da wani irin ruwa. Ya saki kwamfutar da ke hannun shi Ya ɗauke ta a gigice yana, "Ima, buɗe mun mota, wayyo Allah, na shiga uku, na yi kisan kai." Abin da yake ta nanatawa kenan har suka isa asibiti. Mummunan labari ya iske Anti Saratu ne tana cin abinci, ta saki cokali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Dan Khalil da yake bayar da labarin cewa yayi, idanuwan Baby Intisar ya tsiyaye. Shi kan shi Daddy jikin shi babu inda baya rawa, da ƙyar ya kulle Anti Saratu ya bi bayansu saboda yadda ta fita daga cikin hayyacinta, cewa kawai take yi, "Yanzu Baby Intisar shi kenan idan ki ya tsiyaye." Likitocin ido ƙwararru uku ne akan Baby Intisar suna ƙoƙarin ceto ƙwayoyin idanuwan nata. Sai bayan awanni 3 babban likitan ya nemi ganin Daddy a ofishinsa, ya fara kwantar masa da hankali tukuna don ganin yadda duk ya fidda rai, ya kuma ba shi shawarar a kai Baby Intisar asibitin ƙwararrun ido a Kaduna. An yi sa'a kuwa an ceci lafiyar idon nata, amma kuma ko da Saratu ta warke ba za ta ci gaba da gani sosai ba. Hankalin Daddy gaba ɗaya idan ya yi dubu ya ɓaci, bai tausayin Baby Intisar kamar yadda yake tausayin Saratu da ta ci dukkanin wani buri da fata akan Baby Intisar ɗinta, amma a yau a ce ta makance. Duk ƙwazanta, duk himmar da take sawa ana yi mata hangen zama wani abu a nan gaba, bai san da wasu zafafan hawaye suka shiga yi masa lugude a fuskarsa ba, tamkar ba burgediyan soja ba. Ya sa haɓar rigarsa ya share kafin ya sa hannu cewa za a kai su asibitin Kaduna. A jirgin Bellevue da suke ciki, Aminu Bello Makarfi ne tafukan hannunsa ya sa ya rufe kyawawan fuskarsa. Ya sha jin malaminsu na Islamiyya yana cewa, "Ku roƙi Allah ya kare ku daga nadama marar amfani." Bai taɓa sanin menene nadama marar amfani ba sai a yau ɗin nan. Tausayin mahaifin shi kaɗai ya ishe shi na wahalar da ya jawo masa. Ya san Daddyn yana san shi, amma a yau yana shakkar idan san da Daddy yake yi wa Intisar ɗiyar Anta Amarya bai danna wanda Daddyn yake yi masa ba. A asibitin Kadunar ma sun ce ne idan Daddyn na da hali to ya gaggauta fitar da ɗiyarsa asibitin ƙwararrun ido da ke Jidda. Nan suka bar Intisar ƙarƙashin matsananciyar kulawar likitocinsu suka nufi neman biza. Masu abu da abinsu nan da nan suka samu. Ƙarfe 9 na dare an shigar da Baby Intisar tiyatar ido. Aminu ne kishingiɗe cikin lallausan kujeran asibiti a Saudiya, nadama 10 da 20 ji yake yi, kamar ya farke madadin shi komai da komai, in ya so ya nemi gafarar shi ko ya samu sauƙin wannan ɗimbin haƙƙin da ya ɗauka na rayukan al'umma da dama, na kuma yarinyar da bata ji ba bata gani ba, bata kuma tsare masa komai na rayuwarsa ba. Lokaci ɗaya ya ji ya tsani kansa kai da duk 'ya'ya masu irin hali irin nashi na taya iyayensu mata kishi, amma tsoron hukuncin da Daddyn zai ɗauka a kan shi ya hana shi. Gani yake yi kamar ma ya san shi ne sanadiyyar shigar ɗiyar shi cikin wannan azaba. Shiru kawai ya yi, wataƙila idan ya faɗa masa ma shi ɗin ne ya tsane shi gaba ɗaya, hakan kuma ya yi sanadiyyar jawo masa ɓacin ran hajiyarsa. Ya yi tunani iyakacin tunani, ya rasa mafita cikin al'amuransa, tunda kuwa ya zama fitina kenan ga iyayen nashi. Daga ƙarshe ya yanke abin da yake ganin shine mafi dacewa a gare shi, shine ya bar su kwata-kwata, ya fita daga tsakaninsu, ya yi nisa da rayuwarsu, ya bar musu ƙasar baki ɗaya, ya je ya gina wa kansa sabuwar rayuwa mai amfani. Meye amfanin 'ya'ya irinsa masu sanya iyayensu cikin halin ha'ula'i? Babu. Kada ma ya je hajiya ta angiza shi ya kisan kai, don ma abin ya zo da sauƙi ne. Da ta mutu fa, me zai je ya ce wa Ubangiji akan wani kishi nasu na mata wanda shi kwata-kwata ma bata shafe shi ba? Tunanin da yake yi kenan har aka fiddo Intisar daga ɗakin tiyata da misalin ƙarfe 2:30 na sulusin dare agogonsu na can. Ya tsaya a kanta yana ta muzurai ganin yadda aka nannaɗe dukkanin idanuwan nata da bandeji. Jikinsa ya yi sanyi gaba ɗaya. Washe gari likita wato Dr. Kair ya tabbatar wa Daddy Saratu za ta gani, amma da taimakon medical glasses ƙanana da za su yi mata. Bayan sati 2 da yin aikin ne aka cire mata bandeji da addu'o'i na musamman a bukatunsu, don Daddy har ɗawafi na musamman ya je ya yi a kan lafiyar Intisar ita kaɗai. To alhamdulillahi, Saratu na gani nan kusa-kusa, sai dai ba ta gane abin da yake daga nesa ne. A ranar Dr. Kair Ya manna mata farin siririn medical glasses tamkar gidan biro, ɗan siriri gare-gare da shi kamar na ado. Wallahi kada ku so ku ga yadda ya ƙara wa yarinyar nan wani irin kyau da kwarjini da aka sa mata, sai ta kama dariya. Dadi ya kashe kuɗi ba kaɗan ba, amma wannan ba shi ne damuwar shi ba. Shi dai burinsa kada a ce Saratu ta rasa ganin ta kwata-kwata. Don haka da ya tabbatar tana gani tar da gilashin in an cire ne take gani dususu, sai ya gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. A ranar da suka cika sati na 5 ne suka dawo. Anti Saratu duk ta rame ta yi duhu saboda zulumi. A guje Baby Intisar ta rungume mamar tata, suka shiga juyi a tsakar gidan har suka baiwa kowa da ke wajen tausayi. Tana gaya mata labarin Dadi ya saya mata gilashi mai kyau, za ta dinga bata aro tana ɗanawa. Yaya Aminu kuma yana bata abinci a baki, baya tsula mata carbi a unguwar da suka je. Yayin da Aminu ya tsaye harɗe da hannuwan shi bisa ƙirji yana kallon su cike da jin nauyi, ko kaɗan bai bari sun haɗa ido da antin nasu ba tun da suka dawo. Antin ta dube shi ta watsar, sannan ta ce masa, "Aminu kenan, kai ma sannu da ƙoƙari." Yanayin yadda ta faɗi maganar ne cikin gatse dole ya sa shi ya yi murmushin dole har sai da kumatunsa suka lotsa, ya kuma sha jinin jikinsa. Ji yake yi kamar a ce ƙasa ta tsage ya shige ciki. Ji yake yi kamar Anti Saratu ta san shi ne sanadiyar na ƙasan Baby Intisar ɗinta. Haka kurum Dadi ya aika da takardun ritaya, wato murabus, daga ofis Abuja. Ko kaɗan Al'amin bai so hakan ba, domin yana tunanin Daɗin ya yi hakan ne domin ya bi shawarar abokinsa wani soja, wato Benga, da ke son yin juyin mulki cikin 'yan shekaru ƙalilan. Baƙin ciki biyu kenan ya haɗa ya tarar masa a lokaci guda, ga nadamar abin da ya aikata wanda ta sa har ya tsani kansa da ƙasar haihuwar shi baki ɗaya, ga kuma baƙin cikin dadinsu zai zubar da mutuncinsu a idon duniya. Ran shi ya yi mungun ɓaci, ya sake yin wani tunani, wato na son tafiya karatu Miami, ba tare da ya tambayi Daɗin dalilin shi na yin ritaya ba. Daɗin ya ce ya je duk abin da suka shawarta da mahaifiyar shi, ba shi da ta cewa. Da ƙyar Al'amin ya shawo kan hajiyarsa ta amince da tafiyar shi, sai dai bata amince mai zuwa Amerika ba. Duk wani ɗa na ƙwarai yana neman tsari da sharrin wannan ƙasa, amma ba wai ya yi marmarin kai kansa ba. Babu mamaki ya manci ƙasar haihuwar shi, wato Najeriya. Birni irin na Miami birni ne na hutu zalla, yana ɗaya daga cikin birane da ƙasar Amurka take takama da su, saboda kasancewar shi wani ɓangare ne na ƙara bunƙasar tattalin arzikinta, sabida yadda al'ummar duniya suka zaɓe shi a matsayin wajen hutunsu, wato Miami Resort. Ga kuma kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba da ƙasar Amerika take yi. Ta ce masa sai dai ya zaɓi ɗaya, ko ya je yunibasitin da take Burtaniya, hankalinta zai fi kwanciya, idan kuma duk ba su yi masa ba to ya tafi jami'ar Abuja. Ya amince zai tafi ɗin ne kawai a fatar baki, amma can a ƙarƙashin zuciyar shi ya ƙudurce cewa a ƙasar Miami ne zai ƙara ci gaba ɗaya sauran rayuwar shi har mutuwarsa, ba don jin daɗin da yake cikin birnin ba, sai don wani ƙayyadadden ƙuduri nashi na daban. Duk wasu shirye-shirye na tafiyar Al'amin, shugaban ƙasa na lokacin, wanda aminin Dadi ne na kud da kud tun suna NDA, shi ya yi wa Al'amin ɗin ga inda Daɗin ya ce a kai shi, amma Al'amin ya dage ba nan yake son tafiya ba. Akwai kuɗi na musamman da ƙasa take tura musu duk shekara a matsayinsu na 'yan ƙasa masu karatu a waje, da alkawarin dawowa da su yi wa ƙasarsu aiki. Ran Al'amin ya yi mungun ɓaci. Ya bar Najeriya zuwa US, inda daga nan ya nemi hanyar birnin Florida, a inda ya samu gurbi babba a jami'ar da ke Miami. A shekarar shi ta biyu kuwa a Miami, ranan yana ji a tashar BBC cewa an yi juyin mulki a Najeriya. Tunanin Al'amin kawai shine har da dadinsa, wanda yana ganin wannan ƙarshen zubar musu da martaba da daraja ne Daɗin ya yi, tunda har abada ya bar musu abun faɗi kenan, ba kuma ya cikin tsari na abin da ya koyar da su. Aminu ya yi kuka, ya yi kuka har ya gode wa Allah. Kukan da bai taɓa tsammanin zai taɓa yi ba a rayuwarsa. Ya alkawaranta wa ransa shi da gida Najeriya har abada.
Ko ya gama karatun shi nan zai nemi aiki, ya yi aure, ya yi zamansa. Ya manta Allahu shine mai juya al'amura yadda ya so. Ya je ga kwamfuta ya zano wa mahaifin shi saƙo yana fitar da zafafar hawaye. A lokacin ilimin yanar gizo bai yi sauƙi da yaɗuwar da ya yi a yanzu ba, haka sadarwa ta kwamfuta ba kowa yake yin ta ba. Na dalilin da ya sa ya bar Europe zuwa US shine saboda kada su dinga samun labarinsa, a ganinsa ba shi da sauran amfani a gare su. Ya yi matuƙar nadamar wani gagarumin laifi da ya yi wa daɗin shine zamowar shi sanadiyar na ƙasar Baby Intisar ɗin Anta Amarya. Ya kuma nuna ƙarin dalilin shi na yin nisa da su saboda baƙin cikin abin kunyar da yake tunanin daɗin zai jawo musu. Kaico, ‘ya'ya yanzu har mun fi iyayenmu tunani da sanin abin da ya dace su yi, mun fi su sanin abin da yake mai kyau a gare su. Anya Aminu bai yi kuskure ba kuwa? To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da take anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan mun shirin a faifai Ahmad Alasan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.